Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Amurka Isra'ila, ƙasashen Gulf da Iran a karo na 96. A shirin da ya gabata mun yi tsokaci game da dakatar da kai hari ga Iran mafi muni wanda Amurka ta lashe takobin yi bayan barazanar da Donald Trump ya yi cewa za su ainihin kai hari mafi muni akan ainihin wato Iran. Kwatsam sai aka ji cewa Amurka ta yi watsi da hakan, inda Trump din ya ce an dakatar da kai hare-haren saboda haƙuri da aka bashi. Kun ji fa, an nemi arziki wasu ƙasashe, har da ma ita Iran ɗin, kamar da ya faɗa, sun nemi arziki, sun nemi alfarma. Dama na ce muku Iran akwai yiwuwar cewa ta fito ta masa. To gaskiya ta yi magana mai kamar musanta abin da Donald Trump ɗin ya faɗa, kamar da zamu je a cikin wannan shiri. Sai Trump ɗin ya dakatar da shi wannan farmaki, inda ma ƙarshe ce kowa tafi aikinsa, a yi aiki mai kyau, mana kowa tafi harkokinsa. Kai ka ce irin Allah na tuba, Allah ya gafarta mutanen da ya ce zai halakar da su, sai kuma aka ce kowa ya je harkokinsa, an yafe mai. Allah ya kyauta. Irin kalaman da Trump yake akwai shishigi a lamarin Ubangiji subhanahu wataala. Yana ɗauka kansa shine mai iko da komai, kuma alhalin Allah shine mai iko da komai. Yana ganin in ya hana ka zaman lafiya ba za ka zauna ba, in ya da ka zauna lafiya za ka zauna. Ko ba haka al'amarin yake ba? Duka al'amari yana hannun Allah ne subhanahu wataala. Kusan Iran ta tabbatar da Donald Trump da ma duniya aka san abin da Trump yake ikirari. To a jiyan an ce duka awanni suka rage, 'yan awanni suka rage wa'adin da Trump ya ɗiba ya cika, sai ƙasashe irin su Saudiya, irin su Qatar, irin su Pakistan suka shiga tsakani, suka nemi Trump ɗin ya dakata. Shi ne aka dakata tare da ƙara wa'adin kwanaki 2, wato awanni 48, domin ci gaba da tattaunawa ko za a lalubo bakin zaren. To sai dai Donald Trump ya faɗa tun a rubutun da wanda muka yi muku tsokaci a kai, na ce jiya ɗazu ne ko ɗazu ɗazu ne muka shirin, na manta. To a tsokacin da muka yi mun ambaci cewa Donald Trump ya ce yana buƙatar a yi da gaggawa. Wannan shine sharaɗin da ya sa da gaggawa. Kuma abin da yake buƙata, na ɗaya, a buɗe mashigar Hormuz ba tare da wani sharaɗi ba. Na biyu, a yi watsi da shirin nukiliyar Iran. A da fa yana ikirarin wato tilas ne Iran ta rage ƙarfin nukiliyar ta. To yanzu ba magana ta rage ba. Da an ce ta rage ƙarfin tataccen uranium ɗinta, yanzu kuma ta miƙo gaba ɗaya uranium ɗinta. Kuma Trump yana son a yi haka take anan da gaggawa. To wannan sako da Donald Trump ya saki, ana jiran aji martanin Iran. Kwatsam sai ga martani daga Iran, inda kakaki na ministan tsaron Iran ya fito ya ce wannan abin da Trump ya faɗa harbin nafsiya ne, wato psychological warfare ne, psychological warfare ne, wato salon dabarar yaƙi ne na baka kawai, salon dabarar yaƙi ne na baka. Yace amma duk da haka ita Iran tana ɗaukar kowace barazana a matsayin da gaske ake. Wannan maganar akwai izza a ciki. Wato a wanda Trump ya faɗa kawai yaƙin baka ne, ma'ana ba harin za su kai ba. Kaga wannan yana musanta abin da yake kyari na cewa Iran ɗin ta buƙaci haka, domin inda Iran ta ɗauki da gaske, Iran ɗin bata ɗauke da gaske yake ba, ta ɗaukar wannan shirbici ne da ya saba yi, yaushe ne za ta buƙaci ya fasa kai harin? To tare da haka kuma an yi wasa waya tsakanin Abbas Araghchi da shugaban wato rundunar sojin Pakistan da takwaransa na ƙasar Turkiya, ministan harkokin waje na Turkiya, inda suka tattauna kan batun, inda ya ba su sako zuwa ga Amurka cewa dukkan wani yunkuri da dukkan wani motsi na ɗaukar matakin soja da Amurka za ta ɗauka zai bayar da mummunan sakamako. Duka waɗannan kalamai ne na isa da bunƙasa irin ɗin take, wanda yake nuna cewa bata ji tsoron Amurka ba, kuma a shirye take da komai. Idan muka duba, Donald Trump ya yi amfani da salon barazana. Wanda muka ce salo ne na dabarar yaƙin Turawa, galiban sukan yi amfani da barazana, wanda ce zai buɗe ƙofar jahannama ga Iranawa, ga al'ummar Gaza da sauran maganganu da yi. To ba abin mamaki wanda ya faɗi waɗannan kalaman. Daka ya yi amfani da salo kala kala na barazana, daga ciki ya yi wata dabara, shine amfani da lafazin "da gaggawa". Wannan kalmar "da gaggawa" dabara ce, ba wani abu ba. Na ɗaya dai yana so ya tsarka cikin Iran. Na biyu, ya tsorata su ƙasashe, ya ƙarfafa masu gwiwa akan su mayar da hankali, ta yadda in ba cimma matsaya ba kenan da gaggawa zai dawo da hari. Ma'anarsa shine ai sauri a wuce wajen. Yana so ya tagaicewa kansa doguwar tafiyar lokacin tattaunawa da doguwar tafiyar wannan yaƙi wanda ya kunyata Amurka, ya kayar da Donald Trump, ya rage farin jininsa, wanda yanzu maganar da ake yi farin jinin Donald Trump ya ragu da kaso tsakanin 30, ya koma da kaso 32 zuwa 35, wanda mafi ƙarancin farin jinin shugaban ƙasa Amurka haka ne, a ce ya dawo 32 ko 35. Kawo mutum a ci jininsa ya dawo 20% ko 15%, ko da wai ka ce ta dawo 20 zuwa 15%, a ga haka ta yi ja. Daga ta 15% galibi ko 20 takan yi ja. Wasu yanda ka saita dai, daga 20 ne ko duk yanda dai ka saita ta, amma dai galibi an saita 15%, sai ta ga ta tashi daga wato wannan me ake cewa blue, ta koma ainihin ta koma ja. Wannan komawa ta ja din.
Shi yake nuna cewa akwai hatsari, akwai dangerous. To yanzu farin jinin Trump ya dawo red. Yanzu farin jininsa ya kai gejin faɗuwa. Daga nan ba abin da ya rage masa na farin jini in ya wuce 32, sama da yayo ƙasa. Sannan kaso 73 na al'ummar Amurka, kaso 73 na al'ummar Amurka suna ganin Trump bai damu da su ba, bai musu adalci ba. Trump bai damu da tsadar da take damun su da hauhawa kayayyakin masarufi ba. Kawai yaƙe-yaƙensa ne suka dame shi, tare da ɗora masa zargi ƙarar akan shi ne fa lokacin da yake yaƙin neman zaɓe yake cewa in ya ci zaɓe ba yaƙe-yaƙe. Yaya aka kuma yaƙe-yaƙe suke ta ƙara buɗe wa a tsakanin Amurka da wasu ƙasashe? Da haka Donald Trump ya san cewa ya riga ya yi ƙasa, kuma 'yan jam'iyyar Republican sun san cewa suna fuskantar barazana a zaɓen Nuwamba wanda za a yi zaɓen midterm. Ta ya za a yi a yi fitar girma ba tare da an kunyata ba? Shi yasa suke ta kwan gaba kwan baya. Shi yasa wasu masana na siyasa na Amurka ke ganin janyewar da Trump yayi na kai wannan harin ba kai wani faɗuwa ce da rashin nasara da wato kwacewar dabaru ga Donald Trump ɗin, ta riga ta ƙare masa. Haka masana siyasa na Amurka suka ainihin ambata. To saboda haka kaga kenan Donald Trump ya riga san cewa ta ƙwace masa. Wa ya sanar da kai waɗancan ƙasashen? Ko shine ya buƙaci su bashi haƙurin, ko shine ya buƙaci cewa su fito su shawo kansa kafin ya kai harin? Abinda ba shi ke cewa ku riƙe ni ku bar saki na. Wai mutum ne ana faɗa da matsoraci mai kuri da wanda ya fi ƙarfinsa, sai mutane su riƙe shi. Ana riƙe shi na tuƙe, sai riƙe cewa ku riƙe ni ku bar saki na. Kalmar tana nufin kamar yana so shi ku sake ni ku bar riƙe ni, amma sai ya juya yana ku riƙe ni ku bar saki na, ma'ana baya so a sake shi din. Wani yana azarbaban zai je da ki wani ana sake shi, ƙarshe guduwa zai, ba zai je ba, fasawa zai. Shi da ake ba da labarin wanda wai jikan sai faɗa rijiya, labari zai iya zama almara dai, labari da ake bayarwa, sanannen labari. Ana riƙe shi ana cewa kada ya je, shi kuma yana tafiya yana cewa sai ya bi wannan jika nasa. Ƙarshe sai wani dattijo a gidan ya ce kuma shi ya faɗa. Ya aka sake shi ya ruga da gudu, yana zuwa sai ya tsalle, sai ya tsallake rijiyar, sai ya ce ai ko da ba yau ba ne ba sai dai na biyo ka. Da dai sauran abubuwa makamantan wannan waɗanda ake faɗi game da ita wannan hikaya, wanda ta iwa almara ce, ba abin da ya tabbata ba ne. To kuma menene wannan da yana nuna mana yanda wayanda suke ikirarin cewa su masu ƙarfi ne, wani lokacin take ƙwace musu, su da suna yin yan dabaru don su fitar girma. To wannan shine abin da Donald Trump yake yi a yanzu. Akwai yiwuwar ma shi ya tuntuɓi ƙasashen, ba wai su suka tuntuɓe shi ba, ta ƙarƙashin ƙasa su fito, zai fito ya sanar da su cewa zai ce an ba shi haƙuri din. Wa ba amma mamaki wani a surutun Donald Trump ya ci gashin kansa, ya gaba gaɗi ya ce sun ba shi haƙurin, kamar da Iran ɗin bayananta suka nuna bata nemo wani ya dakata ba. Ta iya waye hakan. To amma dai abin da ya fi ƙarfi, ƙasashen sun buƙaci hakan a daidai lokacin da Donald Trump ɗin shi ma yana son a hakan. Don haka suna ba shi haƙuri cewa a dakata, dandanan caraf sai ya yi wannan sanarwa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Hakikanin gaskiya, abin da Donald Trump ɗin ya faɗi na cewa an dakatar da wannan hari, kamar da kuke gani, bai wani ɗaɗa Iran da ƙasa ba. Iran bata kalli wannan a matsayin wato wani abu mai tasiri ba. Cewar ta abin da ya yi psychological warfare ne, barazana ce kawai, yaƙin baka ne, yana nuna cewa Amurka ta ainihin karya lago, a ta samu wato me zan ce, Iran ta daƙile yunkurin Donald Trump da yi mata barazana. Duk mutumin da kai barazana ce kai burga ce, fankaman banza ce, wanda zai sace maka gwiwa, domin ya nuna ya rena ka. Sannan cewar su maganar Abbas Araghchi cewa duk wani yunkurin soja da za su yi da haka zalika, shi kansa wacce magana ta ministan wato kakaki da shi na ministan tsaron Iran cewa duk da wasa ake yi, duk da wasa ne, siyasa ce kawai, to amma fa Iran ta ɗaukar duk wata barazana da aka yi mata da gaske. Me yake nufi da tana ɗauka da gaske? Ma'ana tana yin shiri, kamar yadda an yi barazana da gaske ba da wasa ba take shiri, to kuma ko da wasa aka yi tana shiri. Wato Iran ba ta rena maki, ba ta rena maki. Maganar Abbas Araghchi tana nuna mana wani hoto a fili, shine me? Iran a cikin shirin soji take. Iran ba ta tsoron akara. Da haka Irana wasu irin mutane ne. Shi yasa Trump da kansa ya ce ba wanda dole ne a sallama cewa Iran mutane ne masu tsananin ƙarfi da jajircewa. Magana su ta nuna cewa ya jarraba su, ya ji Iran ba sauran mutane ne da ka saba gani a wannan duniyar ba, wasu mutane ne da Allah ya ba su ƙarfin hali da jajircewa. Inda a ce sauran ƙasashen musulmi za su zama haka, da ba wanda zai iya nuna musulmi yatsa. Ko da yake su ma wasu ƙasashen suna da nasu dabarun da nasu siyasar ta kaucewa yaƙi a koda yaushe. Misali, in ka ɗauki Egypt, Egypt a koda yaushe tana kaucewa yaƙi. Harin da aka yi akan jirgin Dimyat, kalaman da shugaban ƙasar Egypt ya suna bincike da rashin ɗora alhaki akan kowa, yana nuna yadda Egypt ɗin take da siyasar kaucewa yaƙi a koda yaushe. La la ko da binciken su ya nuna musu ga wanda yayi, bai zama dole su ɗauki wani mataki na soja ba. Haka akwai ƙasashen da su sukan kiyaye faɗa rikici ne dan ƴan ƙasar su zauna lafiya. Amma dai wannan duniyar da ta lalace, wanda Allah ya bashi ƙarfi in ya zama tsoraci, to ƙarfin ya zama na banza. Allah Ubangiji ya kyauta. To bari mu koma batun mashigar Hormuz. Ya kamata mu tsokaci a kai. A yanzu Donald Trump yana buƙatar a buɗe mashigar Hormuz gaba ɗaya, yayin da ita kuma Iran tana da nata sharaɗin.
Wanda ko da an dakatar da waɗannan hare-hare, akwai sharuɗan da wato Iran ta ginda, wala Allah su Trump yake so Iran ɗin ta kawar, ta ce ta bar gurin shiga da fita free, babu wani wata doka. Wanda da za ta haka da sun shirya da Amurka. Wannan shine buɗe mashigar Hormuz ɗin. Iran tana da sharuɗa. Sharuɗan da ta gindaya shine shiga mashigar Hormuz yana da doka, fita yana da doka. Dokokin da suka shafi shiga shine duk jirgin da zai shigo dole ne ya sanar da Iran da awanni nawa? 48, wato kwana 2 cif cif. Tun kwana 2 kafin ya ƙaraso ya sanar cewa gashi na ya taho, don Iran ta samu ta bincike. Na biyu, dole ne a binciki kowane jirgi, don da za a bincike na farko ma jirgin wace ƙasa ne, na biyu daga wace ƙasa ya fito, na uku menene bayanan wannan jirgin, na huɗu me yake ɗauke da shi. To bayan Iran ta masa screening, ta tantance cewa ba na wata ƙasar maƙiya ba ne, idan ta gano na ƙasar maƙiya ne, daga cikin sharuɗan shine ba za ta ƙara barin wata ƙasa da take zargin ƙasar maƙiyanta ne ko suke da alaƙa da maƙiyanta suke mara mata baya ba su wuce. Dole za a maida wannan jirgi. Da haka dole za ta yi screening, za ta tantance waɗannan jirage. Bayan sun ci screening za su wuce. Da haka sharaɗin farko shine neman izini kafin su ƙaraso. Na biyu, za a binciki jirgin. Na uku, daga cikin sharuɗan, duk jirgin da yake na kamar Isra'ila ne ko Amerika ne ko waɗanda suke hidimta musu, za a kora jirgin, ba zai wuce ba. Sharaɗi na huɗu shine dole ne waɗannan jirage su bi ta hanyar da Iran ta tsara. Iran ta sanya wato hanyar da za su bi shine su bi ta arewa, wato kusa da gabar tekun Iran, ta tsokokin tsibirin Larak da Qeshm. Sannan su fice su bi ta ainihin wato kudanci na tsibirin Larak, su bi su wuce inda sojojin Iran suke domin su sa ido a kansu. Wannan yana nufin za su kaucewa bin hanyar da Oman ta samar musu. Me yasa Iran ta yi hakan? Iran ta yi wannan ne don ta kare kanta, ta kuɓutar da kanta daga makircin Amurka. Domin idan ta ƙyale jirage su wuce ba bincike, za a iya lodo makamai a zo sojojin Amurka, za a iya komai, a zo a mamaye ta. Haka Iran tana da nata lissafin. Yawa daga cikin sharaɗi na biyar da ban ambata ba shine biyan haraji. Dole a biya ta haraji, wanda daga 2026 ɗin an samu ƙasashen da suka fara biyan Iran dan su wuce. Da saboda haka Iran ta zuba waɗannan sharuɗa waɗanda su ne suka haɗu suka daƙile wannan tattaunawa, har yanzu ba a cimma matsaya ba. Kuma akai ne Trump yake ta wannan barazana game da shi wato ita mashigar Hormuz. Ya rage na shin Iran za ta risina a wannan tattaunawa ta janye wasu, domin wasu daga cikin sharuɗan a fili kuna gani sun ci karo da dokokin wato ruwa wanda dokar ƙasa da ƙasa ta da su, kasancewar hanya ce ta kowa da kowa. Akwai kuma abin da Iran ɗin ta da janibi na gaskiya domin tsaron ƙasarta. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.